To fa, sarkin waƙar Sarkin Zazzau ya fito a karo na biyu akan Bilal Billa. Ibrahim Sinana ya yi magana akan Baba Chinedu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mawaƙin, wato sarkin waƙan Sarkin Zazzau, to fa ya ƙara fitowa a karo na biyu domin ya taɓa, ko kuma in ce domin ya yi magana akan wannan shahararren mawaƙin, wato Bilal Billa. Inda ya fara da cewa shi fa ba don komai ne ya fito ya bidiyo na farko ba saboda Bilal Billa ya gani ya gyara abin da yake yi. Sannan ya ƙara da cewa shi ba komai ne ya sa ya mai magana ba saboda yana tunanin ba shi da mafaɗa, ko kuma dai 'yan TikTok masoyansa ba sa gaya masa gaskiya akan abin da yake yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To, na dawo kashi na biyu. Ni abin da ne ban tunanin zai ɗauki wani aitace ku ce irin wannan abubuwan da sauransu ba. So kawai abin da na kalla, ba wani wanda zai iya faɗa maka gaskiya face masoyinka. Kuma mai sauraro da kai nake yi. Da DJ AB da wannan yara, waye babba? To tsakani da Allah, kun ga DJ AB yana irin wannan sakarcin? Me dalili? Ya san shi musulmi ne, kuma ya san duk abin da ya Allah zai tambaye shi. Sannan abu na biyu, still mai sauraro da kai nake yi, in ƙanwanka ce ko ƴarka ce, ba za ka yadda a fito ana bidiyon irin wannan bidiyon da ita ba. Yes. Abu na uku, yau in ba mu fitowa muna faɗakar ma irin wa'innan yaran, wallahi tallahi da ni da kai wannan abun sai ya shafe mu. Yes. Kuma abu na ƙarki da ake, wasu na cewa hasada. To me zan mu wannan yara hasada a ciki? Wallahi billahi azum ba abin da harkan waƙa bata bani ba. Kuma na tabbatar duk abin da ya sama sai ya yi ƙasa, ba abin da ya sama yake ba zai ƙasa ba sai ikon Allah. So billa hasali zaka ga ka ɗan taso abinka gudun ban sha'awa. So ba na yi ne in tozarta ka ko wasu abubuwa da sauransu ba, ita rayuwa masoyi ke gaya maka gaskiya. So hasali akwai masu laifi suna da yawa, amma za ga suna sirrantawa. To kuma ba wanda shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ɗauke shi maraji lalle alaihim wanda ya barranta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin wanda yake yin laifi kuma ya fito yana nuna yana laifin, ka gane? So duk wasu masu cewa cici ku ce waye kaza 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 kaza, wallahi ba masoyanka ba ne. Yau a cikin mawaƙanmu ina irin su Abubakar Sani su waye, mun san su tun muna yara, amma yau zamani ba da su yake ba. Me dalili? Allah kaɗai ke da zamani. To me abin hasada akan wannan yaran? So asali gaskiya ce guda ɗaya ce. So ni ban da alaka da shi, ban da yadda zan gan shi in gaya mishi magana. So na ga abubuwan yayi yawa, so kuma abin yana ɗan taɓa min zuciya. So shi yasa kawai na fito na ce bari in biyo ta wannan hanyar, ba ta faɗa ba, cikin hikimomi da wasu abubuwa kila zai ji, Allah ya sa ya hankalta. Amma in fa bai ji ba, wallahi duniya ce da cikin majaran shi take yi, balantana wadda ya riga ya faɗo duniya. Yau ina su Fir'auna, ba fa su ba, daɗin su kawai ake yi. To Allah ya samu dace, Allah ya shirya mu baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Mai magana sarkin waƙan Sarkin Zazzau. So mu an san mu wurin gwagwarmaya ta ko ta ina. Allah ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ibrahim Sinana ya yi magana akan Baba Chinedu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Sinana. Ya fito yana magana akan ɗan uwansa, ko kuma in ce abokin sana'arsa, wato Baba Chinedu, wanda a yanzu shine ya rungumi harkar da'awa, ko kuma in ce harkar wa'azi. Inda ya fara da cewa a gaskiya bai taɓa tsammanin Baba Chinedu zai rungumi harkar da'awa ba. Sannan dai ya ƙara yaba masa. Sannan ya ƙara yin magana akan wani shahararren malami, wato Malam Idris, inda shi wannan malami dai ba shi da aiki, ko kuma in ce ba shi da abin da yake faɗa sai dai kushe 'yan fim, ko kuma ya ce ma 'yan fim ba su da addini ko kuma ba su da matsaya. Inda akan wannan ne dai Ibrahim Sinana ya fito yana kushe wannan malami. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ya ibada? Wallahi kun ga ina murmushi domin ina cikin farin ciki.
Tunda wannan bawan Allah Baban Chinedu ya fito, dan uwana, abokin aiki na, yayi proving din mu innocent, wallahi sai nake jin daɗi. To ba komai ba ne yasa ne wannan bidiyon, ina so in gaya wa wasu kalilan wasu malamai marasa haƙuri, wanda duk lokacin da za su yi wa'azi, banda zagi da cin mutunci ba abin da suke wa mutane. To ina so in gaya musu, dan akwai malamin ba zan taɓa manta ba, akwai malamin da ya buɗe baki ya ce gaba ɗaya yan fim babu masu addini. Yau kuma ga ɗan uwanmu Baban Chinedu ya fito yana ja da ahlul kitabi, kuma sanadiyar haka mutanen da suka musulunta dalilinsa Allah ne kawai san adadinsu. Wallahi ko ka fara ba zan ba. Na san malamin da ya ce duk wani ɗan fim ba shi da addini. Na san billahi lazi yanda Baban Chinedu ya musuluntar da wasu ahlul kitabin, wallahi shi bai musuluntar da su, bai musuluntar da yawan mutane haka ba. Domin kullum wa'azinsa daga zagi sai kafirta malamai sai cin mutuncin jama'a, ba ma ya nuna wa duk wani musulmi. Kawai shi gani yake in dai baka addini irin na, in baka bin salo irin nasa, kai kawai kafiri ne. Ana ce ana gaya mai shi da tauhidi, shi komai in dai ba irin nasa kake yi ba to kai kafiri ne. Domin yanzu ma gashi ya fara yaye wasu diddiga kaya, irin wannan yaron na Bauchi wanda ake kira Jamilu dan iskan nan mai zagin mutane, shi ma ya ɗauki fatawa irin ta malamin sa. To shi ba kaiwa zai ba, domin ina challenging ɗinku, duk lokacin da kuke wa'azi a haska cikin masallacin ku mutum nawa ne? Ba sa fin mutane ɗan kalilan, saboda kawai ba ku shi Dr. Idris ɗin ma a masallacinsa ma nunawa yake yafi kowa zafi. Tari in kai an kore ka, ballantana waya ta yi ƙara, wallahi sai ko ka fita ko ka bada wayar. Ba shi da haƙuri ko kaɗan. Ni ban taɓa ganin yadda ake faɗakar da mutane irin ta wannan irin wannan siga ba, daga faɗa sai cin mutunci a gaban kowa. Ai ba zafin rai shi yake kawo mutum ya hankalta ya natsu ba. Ka bi mutum ta fuskar diplomasiya yanda zai fuskanci addini daidai da yanda zai fuskanci addini daidai gwargwado. Amma naka daga zagi sai cin mutunci sai kafirtawa sai jahiltarwa. Shi ma ga wannan yaron naka ya ɗauka na Baucin nan, wannan mai bakin karan, shi ma gashi ya ɗauka. In zai faɗi magana Annabi babu respect, babu wani, kawai gani yake kamar da sa'ansa yake magana. To na kalli wani bidiyo naka kana cewa baka fara wa'azi ba sai da ka fita daga gidan haya kai naka. To ka ci gaba da taɓa Annabi, gidan da kake ciki ma wallahi sai an ƙona shi. In dai ba za ka ringa wa Annabi Muhammad respect ba, wallahi wallahi gidan da kake ciki ma sai an ƙona shi. Wata ran zaka fusato to masoya Annabi ne. Ka ci gaba da da'awa irin yadda kake yi ta marasa kunya irin wannan, kai kana ganin kai gaskiya kake yi. Musulmi dan uwanka ka kafirta shi. Ga yanda ake wa'azi can, wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da kalmar shahada ba, su ake zuwa ake nunawa. Yanzu yaushe rabon da ku irin wannan wa'azin da Baban Chinedu yi? Ku jawo mutanen da ba su yarda da Allah ba ku nuna musu gaskiyar lamari. A'a, sai wanda suka yarda da Ubangiji, suka yarda da kalmar shahada, suna salloli biyar, sun yarda da Qur'ani, su kuke zuwa kuke ciwo mutunci, kuke cewa kafirai ne, su kuke jahiltarwa. Wanda suka yarda da wa'annan abin, wanda suka yarda da la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi, su kuke kafirta. Ga wanda kwata kwata ma ba su yarda ba, ba ma kwata su. To wannan magana da nake ina yi ne magana tsakanin uba da ɗa, da Dr. Idris Dutsen Taushi, Dutsen Taushi yake, da Jamilu, wannan yaron mara kunya sabo da ya fito shi ma kwanan nan, wanda yake magana Annaba kai tsaye haka gatsau. Wallahi ku gyara usulubin ku, ku gyara yanda za ku ringa faɗakar da mutane dan a ringa fuskantar ku. Zafin rai da ɓacin rai da nuna wani zafi ba shi ba ne yake nuna wani abu. Wallahi ba shi ba ne yake sa mutum ya yarda da kai. Wallahi wani ma ƙarshenta gaskiyar zaka gaya mar, amma saboda yanda ka nuna mar kamar kai ka haife shi. This is a free country fa. An yarda kowa ya addinin sa fa. Babu wanda zaka zo ka ce zaka ringa irin wannan Jaji kana nuna mai kana kafarta shi bayan ya yarda da la ilaha illa, ya yarda yana sallah guda biyar, ya yarda da Qur'ani. In ya kauce layi, ba ta haka zaka faɗakar da shi ba. Yanzu ka duba abin da wannan ɗa Baban Chinedu, Allah ya shi mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu ka duba yanda ya ringa ja da wa'annan mutanen, kuma har gobe yana kan kadaminsa na cewa su zo su fito a yi. Haka ake yi, amma ba ku zo cikin masallacin ku ba, musulman da suka yarda da Allah da manzo Allah kuma su kuke kafirtawa. Kullum fatawa ku kenan, kawai saboda ra'ayi bai zo ɗaya ba, ko kuma a'a, tafiya bata zo ɗaya ba. Ta yaya mutum ya yi kuskure, in zaka faɗakar da shi ya yi kuskure, ba haifarsa kai ba, ba ɗanka ba ne, ba garin ku ɗaya ba, ta yaya zaka ganar da shi ya gane? Sai ka zo ka zage shi, ka ci mutuncinsa. Shi ma yana da baki da ba zai iya rama ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma wallahi wallahi in za a sawo malamai da suka iya bayani, suka iya, kaga malaman nan, da wuya ka ji ba irin zagin da ba a yi wa wannan malamin, amma ban taɓa ji ya fito ya ce wai masu duk yanda ko da ba da kuɗi ba, wallahi idan zai fito zai magana with respect, zai mai ma da martani with respect. Ba kowa ba ne Dr. Professor Ibrahim Makari. Ka duba Professor Pantami yanda yake magana with respect, zai jawo ka with respect. Normally wanda ake kira profs ɗin nan, wallahi zaka ga in za su yi magana, zaka ga akwai ilimi da iya magana da sanin yanda za su jawo mutane. Amma irin wannan wanda suke da aƙida, masu son tada zaune ɗaya, irin aƙida ku, irin zuwa annan mutanen na Bauchi, aƙida ku kawai a fitina, aƙida ku kawai a kashe, aƙida ku kawai wannan kafiri ne, aƙida ku wannan jahili ne. Ta yaya mutum zai fuskance ku? Ta yaya za a fuskance ku dan Allah? Yanzu ka duba Baban Chinedu da ake cewa dan fim ne mara addini, yanzu ka duba yanda ya zakulo tarihi na Kiristan, ya zakulo yake gaya musu, wanda ni na tabbatar billahi allazi la ilaha illa huwa, kai Dr. Idris da kake cewa ba mu da addini, na tabbatar da shi da yaron ku, wallahi ba ku da tarihin da wannan yaron ya sani. Saboda ku tarihin ku kawai da kuke diddiga, kawai tarihin da za ku gano mistake din dan uwanku, ya za a yi ku gano mistake ɗin ɗan uwanku, ku ci mutuncinsa a duniya, shikenan tarihin da kuka iya sani kenan. Ya za a yi ku ciwo wani mutunci, shikenan. To alhamdulillah, mun har gobe ni ina faɗa, musuluncin nan dai ba naka ba ne, ko ba na gidanku ba ne. Wallahi kai da kake jin kafi kowa yin tafiya a daidai, Allah shi kaɗai ya san wanda yake bin sa a daidai tsakani da Allah. Kuma muna nan mu har gobe muna ƙauna Annabi Muhammadu, kuma ba za mu fasa ba wallahi. Ko kai mai ladabi ko kar ka mai ladabi, mu dai muna ƙaunar fiyayyen halitta. Kuma mun sake faɗa, takalmin Annabi Muhammadu ni dai yafi ni, ni dai yafi ni. Har gobe ina bayan wannan takalmin, da zan gan shi zan iya bada komai nawa. Kai aka ce in bada iyayena ma, wallahi ban takalmin nan, wallahi na tabbata zan iya bayarwa. Ba dan komai ba, saboda wanda ya kawo addinin shi ya taka takalmin. Amma da an yi magana ta Annabi, in dai za a nuna martaba ta Annabi, sai kun fi kowa hakiki cewa ba haka bane. Kuma mu ba za mu yadda ba, domin da haka muka taso, mun san mai daraja ne, mai kima ne, mai mutunci ne, ba za mu yadda ba. Wannan dai muridan na gaban ku da suke muku kabbara da kun faɗi Annabi ba ladabi, da kun faɗa Allahu akbar, ku je ku ci gaba da gaya musu. Mu dai ba za mu yarda da tsarin ku ba. Kuma Allah ya nuna ma addini ba naka ba ne. Yau ga Baban Chinedu ya fito ya musuluntar da wasu. Tunda muke sauraron ka, ba mu taba ganin mutum da ya zo ya ce yau gashi ya zo zai shiga addinin musulunci ba, saboda ya san kai mai zafi ne, ya san zaka ci mutuncinsa. Tari ma aka yi a masallacin ka, cin mutuncin mutane kake yi, ballantana waya ta yi ƙara. Yanzu zaka ci mutuncin mutum ka kore shi, wai kai kafi kowa gaskiya. To bismillah, mu je zuwa a hankali. Allah yake nuna, ai yake nuna addinin nan nasa ne. Ku ci gaba da ciwo, ku ci gaba da ciwo, ku ci gaba da ciwo masoya Annabi mutunci. Wallahi haka za ku ta gani wallahi. Baban Chinedu, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya sa, Allah ya ƙara fasaha, Allah ya ƙara fasaha, Allah ya ƙara fasaha, Allah ya ƙara koro sunna ga zuciyarka dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu.
Kun ji cewa sarkin waƙan Sarkin Zazzau ya fito a karo na biyu akan Bilal Billa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mawaƙin, wato sarkin waƙan Sarkin Zazzau, ya fito a karo na biyu domin ya ja hankalin wannan shahararren mawaƙin kuma shahararren celebrity, wato Bilal Billa. Da fari dai sarkin waƙan Sarkin Zazzau ya fito a kwanakin baya inda yake magana akan cewar Bilal Billa abin da yake yi da shi da budurwarsa, ko kuma in ce wanda yake so ya aura, wato Amani, abin da suke yi baya kyautawa. Bai kamata duk abin da za su yi ba su dinga yin shi a social media, ya kamata su dinga rufe sirrinsu, ba sai sun fito da shi social media ba. To yanzu fa sarkin waƙan Sarkin Zazzau ya ƙara fitowa a karo na biyu inda ya ce shi bidiyo na farko da ya yi fa kawai saboda ya ja hankalin Bilal Billa da ya daina wannan abin da yake yi, ba don komai ba sabida wani za su iya mai baki ko kuma dai wani abin daban. Sannan kun ji cewa Ibrahim Sinana ya yi magana a kan Baba Chinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi magana akan abokin sana'arsa kuma ɗan uwansa ta wajen sana'a, wato Baba Chinedu, inda kowa dai ya sani yanzu Baba Chinedu babban mai da'awa ne, domin kuwa yana da gargaza fastocin Najeriya. Inda da fari dai Ibrahim Sinana ya fara gode wa Baba Chinedu akan abin da yake yi, sannan ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa da ya ci gaba, abu ne mai kyau. Sannan ya faɗa kan wannan shahararren malamin, wato Malam Idris, inda ya ce dama malamin nan ba son ci gaban Kannywood yake yi ba, sabida ma ya ɗauka 'yan Kannywood ba su da alƙibla ko kuma ba su da addini. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.